Wa qad nasha'at sayyidatu Khadijatu, shugabana na Khadija ta taso fi baitin, a cikin wani gida, minal biyuti sharifati, na daga gidaje waɗanda suke maɗaukaka. Faturabbat, sai aka tarbiyance ta alal akhlaqil hamidati, akan ɗabi'o'i masu kyau na godewa, kuma wata safat bil hazmi wal aqali hatta da aha qaumuha at-tahira. Sai Allah ya sa ɗabi'un da ta sufanci da su, sai da ta zamana ta sufanci da kaifin fahimta da cikakken hankali da hangen nesa, wal adabil azim, da kuma wal adabil azim, da kuma ladabi wanda yake mai girma. Amma wa qad mata abuha, mahaifinta ya rasu, Khuwailid, shine Khuwailid, qabla harbil Fijar, kafin a yaƙin Fijar. Yaƙin Fijar an yi shi shekaru kaɗan kafin aiko Annabi, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana da shekara 30 da ‘yan kai aka yi yaƙin Fijar. To mahaifinta ya rasu kafin yaƙin Fijar. Don haka fa ashrafa ala shu'uniha ammaha Amr bin Asad, sai Amr dan Asadi, kanin mahaifinta, to sai shi ya ɗaukaka da ci gaba da riƙonta, sai ya ɗauke ta ya ci gaba da tarbiyyarta har Allah ya sa ta girma ta kai lokacin yin aure. Lokacin da Nana Khadija ta isa aure, mazaje da yawa, faqad taqaddama li khidbata akthar min wahidin, sama da mutum ɗaya sun zo neman aurenta. Akwai mutane da yawa sun nemi aurenta, don yadda tarihi yake nuna ma, a cikin waɗanda suka nemi aurenta farkon al'amari akwai Aba Jahal yana ciki, ba ta yadda ta aure shi ba. Bayan kuma daga baya ma ya zo neman ta a lokacin da suka rabu da mijinta na biyu, domin mijinta na farko za mu ji rasuwa yi, mijinta na biyu kuma rabuwa suka yi. To ya dawo nan ma dai bai haƙura ba, yana neman aurenta, nan ma dai ta ƙi yadda ta aure shi. Yau Allah ya yi nufinta da alheri. Wane ne wani Aba Jahal kuma? Ai a ɗayi ba to ai ka gani, sallallahu alaihi wa sallam, eh, Annabi kenan, ita kuma radiyallahu anha. To da yawa mazaje sun zo neman aurenta ba don komai ba, li sharafi hasabiha wa nasabiha wa azima adabiha, saboda ɗaukakar matsayinta da ɗaukakar dangantakarta da kuma girman ladabin da Allah ya mata. Aka yi ta zuwa, wannan ya zo, wannan ya zo, amma da ƙarshe fata zawwajata sayyidatu Khadijata Aba Halata. Nana Khadija, shugaba mai girma, sai ta auri Abi Hala, sunansa Aba Halata. Malamai sun yi saɓani akan haƙiƙanin sunansa. Waɗansu sun ce sunansa haƙiƙani shine Namash, waɗansu suka ce a Nabash, waɗansu suka ce a Zurarata, ga waɗansu malamai ma suka ce sunansa Malik. To amma dai wa ala kulli halin fa huwa Abu Halata bin Zurarata. Malam ya ce a dai kan abu sa dukkan hali ma dai shine Abu Halata ɗan Zurarata. Kuma shi ma wannan miji nata na farko, ƙarshen salsalarsa ya haɗu da Qusayyi bin Kilabi ɗin dai, shi ma Baƙuraishi ne. Ta ma haifi ‘'ya'ya biyu da shi Abi Halata, akwai Halatu, akwai Hindu. Kuma na abu da zai baka mamaki da sha'awa, duk waɗannan sunayen guda biyu ‘'ya'ya biyu ne kuma maza, amma sunansu sai ya zo da ta'anisi kamar na mace, tun da gaza akwai sunayen Laraba da yakan zo da haka, kamar irin Hamzatu. Ai kaga ta'un nan ai ta tanisi ce, ina ba ta mun gane. Wabi kanat tukanna, da ma shi Hindan ɗin da shi ake mata alkunya. Wa qad asha Hindu, shi wannan ɗana ta in shi ya rayu hatta a darkan nabiya sallallahu alaihi wasallama, har sai da ya riski ma'aikin Allah fil bi'ithata, a cikin aiko Annabi da aka yi, wa aslama, kuma ya musulunta, wa hasana islamu, ya ma kyautata musuluncinsa. Kai hasali ma da yawa an samu hadisai da aka sifanta Annabi da sifofinsa da Allah ya masa na kyan halitta. Abi wa shi wannan ɗan nana na Khadija, shi Hindu, yana cikin ruwayoyin da aka samu waɗanda suka fitar da sifan manzon Allah a cikin ruwayoyin da ya bayar. Allah ya ƙara masa yadda. Kuma an ba shi tsawon rai har ya kai zamanin Sayyidi Ali ɗan Abi Talib. Ma'aikin Allah ya koma ga Allah ya zamani da Sayyidi Abubakar, ya koma ga Allah ya zamani da Sayyidi Umar, ya koma ga Allah ya zamani da Sayyidi Usmanu. A zamanin Sayyidi Ali, lokacin da aka yi yaƙin Jamal, wata waƙi'a da shedan ya kawo wani tarnaki a cikin musulunci, to a wannan lokacin ne ya samu shahada a cikin yaƙin Jamal. Allah ya yarda da shi da sauran sahabbai baki ɗaya. To bayan wannan, bayan ta auri shi Abi Halata, babu daɗewa bayan haihuwar ‘'ya'yansu guda biyu, Sai Allah ya kawo thumma hadatha firaqun baina sayyidati Khadija wa zawjiha al-awwal. Sai Allah ya kawo rabuwa tsakanin Nana Khadija da mijinta na farko, shine Abi Hala, bi sababi mautihi, saboda dalilin mutuwarsa, sai ya rasu. To bayan ya rasu daga baya, summa tazawwajat sayyidatu Tahira, wannan shugaba mai tsarki sai ta auri min Atiqi bin Aiz bin Abdullahi bin Umar bin Makhzum al-Makhzumi, sai ta auri Atiqu ɗan Aiz dan Abdullahi. Wa makasat ma'ahu, ta zauna tare da shi fataratan min zamani, wani yanayi na lokaci. To daga baya kuma iftaraqa aidan, sai suka rabu, auren su sai rabu da ita, sai suka rabu, auren su ya mutu. Wa ba'da zalika, bayan aurenta ya mutu, taqaddama laha ashrafu Quraish, manyan madaukakan shugabannin Qurayshawa sun riƙa gabatowa gare ta dan neman aurenta. Wa kullum minhum, kowanne daga cikin su, yargabuha, yana kwaɗayinta, zaujatan lahu, ta zama mata gare shi. Amma duk da haka ita kuma sai ta ga a'a, walakin yabdu annaha atharat an tansarifa li tarbiyati auladiha. Ita sai ta ga kawai ba za ta yi aure ba yanzu, wannan 'ya'yan nata ta tsaya kawai ta kula da tarbiyyarsu. Kuma dama gashi ita tana cikin gida, amma 'yar kasuwa ce, tana kasuwanci. Kuma dama can ita na Khadija gidansu gidan kasuwanci ne, kuma ko lokacin da mahaifinta ya rasu ta gaji dukiya mai ɗan kauri irin ta wannan lokaci. To sai ta ci gaba da kasuwancinta. Faƙad kanar ganiyatan zata malin, hakika kuma sai ta kasance mawadaciya, ma'abuciyar dukiya. Wa kanat tasta'jiru, ta tasta'jiru rijala, ta kasance takan ɗauki mazaje aiki fi maliha, a cikin dukiyarta, liya tajaru laha, dan su je su yi mata kasuwanci. Sai ta ɗauki mazaje ta ba su dukiya, a yi sharaɗi, ribar da aka samo ga abin da zan baka, sai ta tura su ƙasar Sham, sai su tafi su je su yi mata kasuwanci. To ana cikin wannan yanayi har Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗaukaka ta, ya ƙara arzikinta, ta zama cikin mafiya kuɗi a birnin Makkatul Mukarrama. Dan har sai da ta kai aka ce a mata ma ba mai kuɗinta na Khadija a wannan lokaci. Ga bayi da yawa, ga dabbobi da yawa, ga ƙarfin jari, ga Allah ya saka albarka, ga kyakkyawar ɗabi'a, ga kyan halitta, ga ta fito daga gidan girma. To ai ka san babban gora ku ai sai magogin ƙarfe, ko ba haka ba? Tunda komai na Annabi Allah zaɓen masa yi, sallallahu alaihi wa sallama, komai Allah zaɓen masa yi. To shikenan, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka a cikin dukiyar tata. To a daidai lokacin da ta shahara wajen dukiya da kasuwanci, sai ya zamana kuma lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya haura shekara 20 a rayuwarsa mai albarka. To wata rana sai wata ƙariya ta faru mai ban tausayi. Ƙariyar da ta faru ko shine, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya shiga gurin baffansa Abi Ɗalibu, mahaifin Saidi Ali, domin tun rasuwar Abdulmuttalibi kakan manzon Allah, lokacin manzon Allah yana da shekara 8, to baffansa Abu Ɗalib shi ya ɗauke ya ci gaba da riƙe shi. Kuma Abu Ɗalib kulawar da ya ba Annabi, tarihi ya tabbata ko ‘'ya'yansa bai ba su kulawa irin kulawa da ya ba manzon Allah ba. Kuma tun da ya ɗauki manzon Allah ya ga waɗansu ɗabi'u tare da Annabi, sai ya shiga ransa. Ya taɓa zuwa shi Abu Ɗalib da ‘'ya'yan gidansa, an zubo musu abinci a akushi da yake akwai ɗan nama a ciki, suna ta kokawa, garin kokawar har ma sun zubar da abinci. Da ya duba ina Annabi yake ya ci abincin, sai ya gan shi a can gefe, ko kula su ma bai ba. Da ya zo ya same shi yana yaro, ya ce, "Baka jin yunwa?" Ya ce, "Ina ji." Ya ce, "Amma baka je kai ma an ci da kai ba?" Ya ce, "Ai kokawa ai haɗama ba ɗabi'a kirki ba ce." Ɗan yaro, sallallahu alaihi wa sallam. To wal irin waɗannan ɗabi'un ya sa ya shiga ran Abu Ɗalibin matuƙa da gaske, har ma ta kai an ce a ba ɗalibin sai da ya kai akwai lokacin da ko bacci zai yi sai ya kira manzon Allah, sai ya kwanta kusa da shi sannan yake bacci. To ƙaryar da ta faru mai ban tausayi shine manzon Allah ya wuce shekara 20, sai ya shiga gurin baffansa Abi Ɗalibin kamar yadda ya saba shiga kowane lokaci. Yana shiga sai ya same shi yana kuka, ya tsufa tukub amma kuka yake, yana ta hawaye. Sai ce, Ya ɗan uwan mahaifina, me ya faru kake kuka?" Da ya ɗago kai ya kalli manzon Allah, sai ya ce, "Saboda kai nake kuka." Manzon Allah ya ce, "Menene baffana?" Ya ce, "Abin da ya faru shine na ɗauke ka a matsayin kai ne ɗana, kuma ka ɗauke ni a matsayin babanka. Ka haura shekara 20, tsufa ya cin min, talauci ya dabaibaye ni, ba yadda zan yi in maka aure." Sai kuma fashewa da kuka.
Ya ce wannan takaicin